جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار.
Rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, a 8 ga watan Rabi'u Thaniya ko Akhira. Na'am. Jumada Thaniya ko Akhira. Idan ka ce Thaniya akwai Thalitha. Jumada al-Akhira shekara ta 1443, kuma 13 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi ya taina su'alin fil aqida, tambayoyi guda 200 dangane da abin da ya shafi aqida na addinin Islam na babban malami a Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Hakami, Allah ta'ala ya masa rahama. Malam ya ce tambaya na 133: ban dalilu ala annal mu'minina yarawna rabbahum tabaraka wa ta'ala fi dar al-akhirah? To ga wata matsalar, menene dalili akan cewa su mummunai za su ga ubangijinsu a gidan lahira? Wajen dangane da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, mutane sun kaskashe uku. Akwai mutane da suke ganin ba a ganin Allah duniya da lahira. Akwai wanda suke ganin ana ganin Allah tun a duniya. Akwai wanda suke kallon ba a ganin Allah sai a lahira. Kun gane? Su ne suke da fahimtar ana ganin a duniya ba a ganin Allah ƙarara, amma a lahira ana ganin Allah. Shi yasa suke kallon hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin kowa, wanda ya fi kowa ya fi kuma komi, shi ma bai ga Allah ba. Wannan shine rajihin zancen da Ahlus sunna suka tafi akai, wa in kana akwai kaɗan daga cikin Ahlus sunna wanda suke ganin manzon Allah ya ga Allah. Amma dalilai tun daga amsar da Nana Aisha ta ba da bayan an tambaye ta, da hadisin Abu Zarr ko ya tambaye manzo Allah ya ce hal ra'aita rabbak, sai ce nurun anna urahu ko anna arahu. Kaga Ubangijinka ya manzo Allah? Manzo Allah ce na dai ga haske, ta ya zan ga Ubangiji? Da ba da mun gani. Da hadisin na Aisha da suke cewa abubuwa guda uku wanda duk ya ce manzo Allah ya san su ya yi ƙarya ga manzo Allah, ya yi katabaran ƙarya ga manzo Allah. Na daga ciki ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ma manzo Allah ƙarya. Da sauran dalilai. Wannan shi ne fahimtar na Aisha, wa in kana su Abdullahi dan Abbas suna kallon manzon Allah ya ga Allah, amma dai rajihin zance kamar da muka ce bai gani ba. Hatta Annabi Musa, kun ga shi ma da ya nema ya ga Ubangiji, Allah ta'ala ce mishi lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin anzur ila al-jabal ko fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma kalli dutse, in ka ga dutsen ya tabbata inda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbu, lokacin da Ubangiji ya tajalli, bi ma'ana hasken Ubangiji ya bayyana ga dutsen, ja'alahu dakka, sai dutsen sai sanya dutsen sai zan rada shigagge haka. Fara Musa ya faɗi nan su bai. Ina fata mun gani. Saboda haka wato manzo Allah bai ga Allah ba. Idan manzo Allah bai ga Allah ba to ballantana kuma Annabi Musa. Dan a babi na fifiko da daraja Annabi Muhammad yana sama da Annabi Musa. In kana Annabi Musa ya fara, shi ya fara zuwa kafin Annabi Musa. Mun gane wannan ko? Waɗanda suke da fahimtar, amma ko su ahli suna Amma suna ga ana ga Allah a bacci, a iya yin mafarkin Allah. Kun gane? Sai a iya yin mafarkin Ubangiji. Akwai littafi ma musamman, Ru'yatullahi ta'ala fil manam, ganin Allah a cikin bacci. Ina fata mun gani. Eh, ganin Allah a bacci yana yiwa, amma ido biyu haka kare da mazo ba a ganin Allah. Kun gane? Mun karanta wani dogon hadisi nan, idan za ku tuna, wani jinkiri da manzo Allah ya bai fito sallan asuba ba da wuri. Kun tuna ko? Kun tuna ko? To wannan hadisin shi ma dalili ne akan cewa eh, ana ganin Allah a bacci. Magana ta biyu dangane da ganin Allah a duniya shine maganan sufai. Akwai wanda suna kallon, daga cikinsu suna kallon ana iya ganin Allah tun a duniya. To su aƙidar zama da ana zama Allah ma ko? Allah ya kyauta. Akwai masu mutazilawa wanda su kuma suna kore ba a ganin Allah duniya da lahira. Kamar dukkan ɓangarorin nan guda biyu, kowanne ya tawilin nassoshi da suka zo. Nassin da suka zo suna nuna ana ganin Allah, ba a ganin Allah a duniya. Waɗancan gulat na masu tasawuf sun yi tawilin shi. Hakan nan nasoshin da suka zo suna nuna ana ganin Allah a lahira, su ma mutazilawa sun yi tawilin shi, kamar yadda za mu ji a cikin tafsiri, a cikin karatu. Amma dai muna magana ne akan aqida ta sunna wanda annabi ya rasu a kai, sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce amsa akan cewa eh, ana ganin Allah a lahira, ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah ya ce wujuhun, wasu fuskoki, yawma idan a ranar lahira, nadira, suna cikin kyalli, suna haske, ila rabbiha nadira, suna masu kallon ubangijinsu. Kun gane ko? Wakala ta'ala, Allah ta'ala ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ga waɗanda suka kyautata a duniya suna da alhusna, suna da kyakkyawa a lahira. Menene kyakkyawan duniya? Aiki da suka yi mai kyau. Me kyakkyawan lahira? Sakamakon aljanna. Wa ziyada, suna da ƙari. Wannan ƙari shine kallo zuwa ga Ubangiji jalla jalaluhu ranar tashin kiyama. Ina fata mun gani. Wa qala ta'ala fil kufari, amma dangane da kafirai sai Allah ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma idhan lamahjubun. Allah ya ce arna ko su kan an rabbihim, game da ubangijinsu, yawma idan a wannan ranar, lamahjubuna, abin sha makancewa ne. Imam Shafi ya magana mai ban sha'awa dangane da wannan aya, ya ce lokacin da Allah ta'ala ya sha makance kai shi ga kafirai ba za su gan shi ba, ya ce tajalla li awliyaihi hatta yarahu, zai bayyana mu waliyansa, masoyan shi, shi za su gan shi. Mun gane ko? Saboda ka fa idza hajaba a ada'ahu lam yahjib a awliya'ahu. Idan Allah ta'ala ya sha makance kan shi baran, wato ya koyan ma maƙiyarsa ba za su gan shi ba, to su kuma masoyan shi za su gan shi. Wa fi sahihai, ya za cikin Bukhari da Muslim, an Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Allah ta'ala shi kara mishi yadda. Kun san Jarir ko? Kun tuna Jarir ibn Abdullah al-Bajali? Mun manta Jarir bin Abdullah al-Bajali, Allah ya kara masa yadda. Wato ya ce kunna julusan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila al-qamari, annabi sai ya kalli wata. Lailata 14, ya kalli watan nan a daren 14, da kan ce lailatul badr kenan. Fa kala, sai ce innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha la tudamuna fi ru'yatihi, fa in istata'tum alla taglibu ala salati qabla tulu'i ash-shams wa salati qabla ghurubiha faf'alu. Annabi.
Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya kalli wata ya soke ido sai ya ce innakum satarawna rabbakum, ko ɗinnan za ku ga Ubangijinku iyana, ido da ido, kama tarawna hadha, kun ga yanda kuke kallon watan nan haka za ku ga Ubangiji, la tudamuna fi ru'yatihi, ba kwa wani tunku da juna wajen kallon Ubangiji. Yanzu idan an zo ana kallon wata, wake tunkuɗe mu wani ce dan ba ni wuri? Ba wani mai tunkuɗe mu wani. Ba ka za ku ga Ubangiji. Allah ta'ala ya samu gaishe. Manzo Allah ya ce fa in istata'tu, har idan za ku iya, Allah tughlabu ala salati qabla tulu'i shams, har idan za ku iya ya zan ba a rinjaye ku akan yin sallah kafin kullowar rana ba, wa salati qabla ghurubiha, da sallah kafin rana ta fada, faf'alu, to ku tsare wannan ku aikata, kar ku sakaci da sallar asuba da sallar asar kenan. Ina fata mun gani. Ashe kiyaye waɗannan salloli dalili ne kuma wanda zai sa ka ga Ubangiji ranar tashin kiyama. Yasa idan kaga kana mishin sallar asuba to kana da matsala. Idan kaga kana mishin sallar la'asar kana da matsala. Ga ma hadisi annabi ya ce wanda ya rasa sallar la'asar faqad habita amaluhu. To annabi ya ce wanda ya rasa sallar la'asar a jami'i aikin shi ya ɓaci. Sai mai baccin la'asar kullum ka kwanta ƙarfe 2 ba za ka tashi ba sai 5, akwai matsala. Ka raba dare kana chatting ba za ka yi sallan asuba ba sai 6, akwai matsala. Shi yasa cikin matakin samun kariya ma a kowace yini akwai sallan asuba a cikin yini, a cikin jami'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato man salla subha fi jama'atin kana fi dhimmatillah, wanda duk ya sallaci sallar asuba a cikin jami'i yana cikin tsaro da kariyar Ubangiji. Saboda haka in baka yi sallan asuba ka sallan asuba a jami'i to kana ba kidnapper dama, kana ba mugu dama a kanka, kana ba azalimi dama a kanka. Ina fata mun gane wannan. Sannan bugu da gari gashi babban alama ne na munafiki. Inna asqala salati ala munafiq, ko mafi sallan da yafi kowanne nauyi ga munafiki, annabi ya ce sallan me? Sallan asuba da sallan isha. Da munafiki ya san abin da ke cikin sallan isha da sallan asuba na falala, annabi ya ce ko da rarrafe da sai ya zo. Saboda haka manzo Allah anan malam ya ce wa qawluhu, da faɗin manzo Allah da ya ce kama tarawna hada, ya ce lakum satarawna rabbakum kama tarawna hada, za ku ga Ubangijinku kamar da kuke kallon watan nan. Kun gane ko? Ai ka ru'yatikum hadha al-qamar, kamar yadda kuke kallon watan nan. Wato tashbihul lirru'yati birru'ya ne, wato sifar ganin ake magana, lal mar'i bil mar'i, ba ana bayani akan sifar abin ganin ba. Ina fata mun tashbihur ru'ya bir ru'ya ba tashbihul mar'i bil mar'i ba, a balagance ke. Ina fata mun ba ana son a kwatanta maka da Allah da wata, ba ana son a kwatanta maka wata da Allah ba. Ana son a kwatanta maka yadda kake kallon wata a duniya, haka za ka ga Allah a lahira. Ina fata mun gani. Sai malam ya ce misali a nan, kama anna qawluhu fi hadisi takallama Allah Musa ko takallama Allah azza wa jalla bil wahyi, wato kaman yanda wato yake a cikin faɗin manzala yadda Allah ta'ala yake magana da wahayi, yace darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, ko khad'anan liqawli, mala'iku sai su bigi wato ƙasa, ko abin sai su bige junansu da fuka-fukensu, ko khad'anan liqawli, suna masu tawalu da kankan da kai ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ka annahu, yanda zaka ji ƙarin bugun fuka-fukan mala'iku, wato kamar silsilatin ala safwan, kama a baga dutse ne akan, kama a baga sarka ne akan fa, ba za ka ji cauka ji ƙara ba. To ka gana ana gaya maka sifar ƙaran da ƙaran ne, ba ana kwatanta maka fiffiken ba ne da maganar Allah. Ina fatan mun gane. To haka nan ana gaya maka sifar ganin ne, ba ana maka maganar sifar abin ganin ba ne. Shi ya tashbihur ru'ya Bil ru'ya la tashbihu al-mar'i bil mar'i. Sai ce wa hadha tashbihu lis-sama'i bis-sima. Kaga wannan ana kwatanta maka wato yanda za a ji ne, lal masmu'i bil masmu'i, ba sifar abin jin ba. Ta'ala Allahu an yubihu fi dhatihi aw sifatihi shay'un. Allah ta'ala ya ɗaukaka a ce ga wani abu da ya kama da shi a cikin zatinsa ko sifarsa, min khalqihi, cikin halittarsa. Wa tanazzaha annabi sallallahu alaihi, wato manzon Allah shi ma ya ɗaukaka an yahmala shay'an min kalamihi ala tashbih, wato a ɗauki maganan wani abu, a ɗauki wani abu na maganar manzon Allah akan kwatanta shi da wani. Wa huwa a'lamul khalqi billah, manzon Allah ya fi kowa sanin Allah azza wa jalla. Na fata mun gani. Na gani na tafi bi hada. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.